Cikin Najeriya. Is hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar arewa maso gabas yankin cikin Najeriya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon wannan kafa mai albarka, wato kafar tashar Sunna TV, wato tashar nan na farko a Afirka wanda ya fara watsa shirye-shiryen addinin Musulunci a harshen Hausa. Muna yi muku maraba da sake gane fuskoki da ku a cikin wannan shiri mai albarka. Shirin nan namu wanda kaco kam yake tsokaci dangane da abin da ya shafi zaman lafiya. Kamar yadda muka sha faɗi kana da nanatawa cewa wannan shiri cikin ikon Allah kaco kam na zuwa muku ne ta hanyar ɗaukan nauyin hukumar nan mai kula da bunƙasa yankin arewa maso gabas. A al'adan wannan shiri namu mukan gayyato hamshaƙai, ƙasurgumai, zaƙaƙuman malamai a wannan yanki namu da ma faɗin Najeriya gaba ɗaya don su zo su miƙa irin tasu gudumawar. Fatarmu abubuwan da ake faɗi Allah ya ba mu kunnuwa masu kiyayewa ya kuma ba mu ikon sanya shi cikin ayyukanmu na yau da kullum. Masu kallo da sauraronmu, a wannan karon abin fa ya nutsa a jihar Borno. Domin in kuna tafe tare da mu a wasu lokuta da suka gabata mun ta gayyato malaman wannan yankin. Wai a hikimar mu waɗannan malaman su kan sun ga zahiri. Su ne idan damu bi misali na Bahaushe su damu ce wai su ne a gashe. Kun san wai ana musu da adafe da a gashe. A gashe ya ce a saurari a dafe ni na ga wuta, tsakanina da wuta ba shamaki, kai ku tsakaninka da tukunya. Sai tukunya ya yi zafi kafin ka ɗauki zafi. To in akwai a gashe a wannan hidiman mutanen ta wancan guri ne ta gabashi, wato jihar Borno da jihar Yobe. Na tabbata akwai misalsalai da kuma abubuwa da suka gani irin waɗanda ba ma fatan Allah ya maimaita mana irinsu. Kuma da izinin Allah da a samu shawarwari daga bakunansu wanda ba can yankin ɗai zai amfana ba, har ni da kai da sauran dukkan waɗanda suke kallon mu a duniya baki ɗaya. Muna fata Allah shi mana jagoranci. A wannan karo mun gayyato wani matashin malami wanda ake kira Sheikh Muhammad Kabir Sheikh Garba Musa Ɗanyaya, wato Sheikh ne ɗan Sheikh. Kuma muka mutanen Bauchi da muka je an ce Ɗan Yaya ma da za mu ce namu ne ko daga ƙasar Ningi yake, domin gidan sarautar Ningi ba ka raba su da wannan sunan. Sarkin da yake kai ma sunansa mai martaba Yunusa Muhammad Ɗan Yaya. To ashe akwai wani ɗan yayan a can Borno. To yau muna tare da Sheikh Muhammad Kabir Sheikh Garba Musa Ɗan Yaya. A shi wannan malami shine babban limami na Masjid Abi Ubaida wanda yake kan hanyar ratse na Famfamari a nan cikin garin Maiduguri, wato Famfamari bypass kenan a cikin babban birnin Maiduguri ta jihar Borno. Kana shine darakta na wata cibiyar haddan Alkur'ani da yaɗa darussan addinin Musulunci da ke anguwar Hausari kusa da asibitin ƙwararru, wanda wato yana daura da asibitin ƙwararru wanda ke kusa da bankin Jaiz, duka a nan cikin birnin Maiduguri. Yau ga malam a ɗakin mu na watsa shirye-shirye. Allah shiga fata malam, barka da isowa.
Masha Allah, barkan ku dai.
Malam, ya hanya?
Alhamdulillah.
Ya yan uwa da abokan arziki na jihar Borno?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ba mu dacewa.
Malam, yau ga kanan a ɗakin watsa shirye-shirye na tashar Sunna TV. Kuma kamar yadda na gabatar, watakila kafin kama halaka ka yi ido huɗu da mu a akwatin talabijin a cikin wannan shiri din.
Insha Allah.
To gashi yau Allah ya kawo ka.
Alhamdulillah.
Yaya ka ji da ka samu kanka?
To.
To alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Na'am. Na'am.
Wa ba'd. Yan uwa masu albarka, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Babban abin farin ciki ne wanda ba zai musultu ba. Ina kallon Sunna TV a kowa da wani lokaci, ina mutaba'a na wannan gidan talabijin mai albarka.
Na'am.
Musamman kai da nake tare da kai, ina kallon jan bakinka da program naka kala-kala.
Na'am.
Sai gashi yau ga ni ga kai kuma a cikin wannan gida na sunna, sunna kuwa sak, bid'a sam.
Allahu akbar, Allahu Allahu akbar.
To wannan abin godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Muna godiya ga Allah da ya haɗa fuskokinmu akan turba ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
To madalla. Allah shi gafarta malam, tun da ka ce kana tafe tare da mu. Malamin da ya gabace ka shi ma wani ɗan uwa ne daga jihar Borno.
Na'am.
Mun tattauna har turmi uku da wani malami da ake kira Dr. Talha Konduga. Ba san ko ka san shi ba.
Insha Allah na san shi.
To alhamdulillahi, da shi muka tattauna.
Masha
To sai dai abin da ya sa na kawo maka tattaunawanmu da shi har na gaya maka, Dr. Talha ya koro mana wani bayani.
Na'am.
Domin mun karkare da shi wasu abubuwa suke kawo rashin zaman lafiya. Babban buri da kishin ruwan da wannan yanki namu yake ciki zaman lafiya. Malamai sun gabata sun ce sai da shi ake samun dukkan wani ci gaba.
Haka yake.
To bayan an fafaɗa sai ya fara jero mana illolin da za su iya hana zaman lafiya. A ciki sai ya ce akwai wani abu, tarkul amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. A ƙi yin umarni da kyakkyawan aiki, a ƙi hani da mummunan aiki. Zai mana sharhi a kai. Malam, kwatsam sai abun abokin tafiyar namu ya yi.
Allahu akbar.
Malam, ka yarda daga cikin abin da ke wargaza zaman lafiya akwai ƙin umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna?
Ƙwarai kuwa.
To.
Wannan babban al'amura ne wanda kusan al'umma tana rayuwa, tana ginuwa, tana shiryuwa ne akan umarni da kyakkyawan aiki.
Na'am.
Tunda Allah da kansa cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun.
Na'am.
Ashe Allah cewa lalle a samu wasu al'umma daga cikin ku waɗanda za su ringa yin umarni da kyakkyawan aiki. Ashe kyakkyawan aiki, yin umarni da shi, in mun duba wajibi ne ga dukkan al'ummar musulmai, musamman maluma da suke cikin al'umma wanda Allah ya haɗa mu da su.
Na'am.
Idan ba a umarni da kyakkyawan aiki, to a daga nan ne ake samun julusul baɗala.
Na'am, lalle ko ya kawo wani abu haka.
Zaman kashe wando.
To.
Zaman kashe wando, ya zama ba aikin yi, kowa yana ga abin da yake shine daidai.
Na'am.
To daga nan kuma idan babu ganin darajar na gaba, to duk wanda yake julusul baɗala baya ganin girman na gaba da shi.
Subhanallah.
Zai iya gaya kowa komai, zai iya yin ƙazafi ga kowa, za a iya ɗaukar sa shaidar zur, tunda shi bai ji wa'azi ba, bai je inda za a masa wa'azin ba. Malamai suna ta faɗakarwa ba dare ba rana. To yin umarni in wajibi ne.
Na'am.
Hani ga mummunan aiki wajibi ne.
Na'am.
Hani ga mummunan aiki, munanan ayyuka da muke gani ba za su iya ƙididduguwa ba, suna nan da yawa.
Subhanallah.
Suna nan da yawa, kamar kaza, kamar kaza, kamar kaza, wannan munanan ayyuka ne.
Allah sauƙi.
Amin ya rabbal alamin. To duk me ke kawo su? Julusul badala ne.
Na'am.
Amma idan ana umarni da kyakkyawan aiki, sai ga yau da gobe Ubangiji Allah zai kawo mafita har a fahimci ga yadda al'amura suke tafiya.
Na'am.
Kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ce: wallazi nafsi biyadihi la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum azaban ko iqaban.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk hadisi ya zo da haka.
Na'am.
Minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum.
Na'am.
To haka duka wannan, idan ba umarni da kyakkyawan aiki, Allah zai bar mutane da tunaninsu da wayansu da hikimarsu, su rinka cin kansu da kansu.
Na'am. Na'am.
Sannan ba su hani ga mummuna, gidaje na barna su yawa, fasadi yayi yawa, irin abin da muke ganin cult su yawa, Luwaɗi yayi yawa a cikin al'umma, sace-sacen yara yayi yawa da makamantan waɗannan abubuwa, jarima ne.
Subhanallah.
Musamman uwa uba a yau shine shaye-shaye, wanda galibin matasa suka ta'allaka da wannan abun, kuma bai bar mata ba, su ma sun shigo ciki.
Subhanallah. Subhanallah.
Wanda yau kayan maye ya zama tamkar kayan gabas.
Subhanallah.
Alhali abu ne wanda yake cire mutane daga milla, daga tafarki. To wannan babban illa ne wanda yake addabar al'umma kusan a faɗin zan ce wannan ƙasa tamu mai albarka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ku umarni da kyakkyawan aiki, har za ku zo wataran ku yi addu'a ma Allah ba zai karɓa muku ba. To kaga duk abin da aka ce za a yi addu'a ba za a karɓa ba, to ai abu ya kai inda ya kai.
Wato malam, a rashin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna za a iya ɗaga hannu a roƙi Allah tare da kirarin da yawa kansa na amsa addu'a, sai ya watsar da mutane.
Haka yake. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Fa inna lillahi wa inna
Hadisai da dama sun tabbata, manzon Allah ya yi bayani a kai. Lallai idan mutane ba sa umarni da kyakkyawan aiki, ba sa hani ga mummuna, to Ubangiji yana fushi da wannan al'umma.
Subhanallah.
Duk lokacin da aka samu irin wannan tseko a cikin jama'a, kowa zai ga mummuna ya kau da kai, kuma a ƙi yin umarni da kyakkyawa, to idan wata musiba ta zo takan mamaye wannan al'umma a lokaci ƙanƙani.
Subhanallah.
Sannan mai fata Ubangiji Allah ya kare mu.
Amin, amin. To malam, umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan nan, wasu suna fahimtar sai malamai ne kawai, ko har wani wanda ba malami ba ma in ya ga abin da ba daidai ba, wannan amanan tana kansa.
Har wani wanda ba malami ba. Ai abin da manzon Allah ya ce, ballighu anni walau aya. Ta iya yiwa kai Qur'ani ka karanta, wani hadisai ya sani, wani fiqihu ya sani, wani ya hada duka, wani kuma ilimin zamani yake da shi, wani ma ya hada duka.
Haka ne.
Kowa akan ɓangaren da Allah ya sanar da shi, to lalle ne yayi umarni da kyakkyawan aiki kuma ya hani da mummunan aiki.
Haka ne.
Manzon Allah bai ce sai kaza sai kaza ba. Amma a ina ake sa ran a samu umarni? Daga bakin maluma ake sa rai.
Haka ne.
Dan su ne masana Allah.
Haka ne.
Saboda Allah ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Malamai su ne mafiya jin tsoron Allah daga cikin bayin Allah.
Allah samu dace.
Amin ya rabbal alamin.
To Allah shi gafarta malam, wanda duk ya ɗauki wannan wazifa ta dai yi umarni da kyakkyawan aiki ko zai hani da mummuna, akwai wani hikima ko salo na yadda dai yi a gane, ko kuma kawai koyaya kawai ya yi?
A'a, akwai hikimomi da dama. Allah da kansa cewa yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Idan za ka yi kira, ka yi kira da hikima da kyakkyawan usulubi, manhaji ya zama kyakkyawa. Yanzu ko malami ne idan ba shi da methodology, za ka ga zai shigo aji ya yi ta karantarwa, ba lallai ba ne a gane.
Gaskiya ne.
Amma wanda yake da usulubi na karantarwa ya san yadda zai ja hankulan ɗalibai, yanzu nan ɗalibai za su fahimce shi, kuma ya zama suna ƙaunarsa. In ba su gan shi ba ma darasin baya shiga. To usulubi na da'awa yana buƙatar hikima wajen fahimtar yaya rayuwar mutane take.
Haka ne.
Mutane me suke yi, me suke so, me ba sa so, da abin da suke so, daga nan ne zaka fara. In ka fara jawo hankulansu da abin da suke so, sannan sai ka rinka jefa musu ɗaya biyu da abin da ba su taɓa ji ba. Da haka sai su fahimce ka, sai su gane menene Allah, me Allah ya ce, su bayin wane ne, su bayin Allah ne, don me yasa Allah ya halicce su, don su bauta masa ne, ya za su yi su bauta masa, sai sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza.
Haka ne. Wato malam, wannan komi girman kuskuren da mutum yake yi na neman wancan alhikima wal mau'izatul hasanan da ka faɗa.
Komin girman kuskure, sai wasu kusakuran da kai tsaye za a iya gaya mutum. Amma ba ka ba, komin girman kuskure yana buƙatan alhikima wal mau'izatul hasana. Idan baka kira mutum da hikima ba, wani abun idan mutum yana ɓoye, ta yaya za a iya fito?
Haka ne.
Ba zai fito ba. Idan mutum yana wani mummunan aiki wanda yake ɓoye kansa, ka san manzon Allah ya ce
Sallallahu alaihi wasallam.
wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yaddali alaihi nas. Zunubi shine abin da yake sosuwa a cikin ranka, kai kuma kana kin kada mutane sai tsinkaya ga wannan abin da kake yi. Sai ya zama cewa shi mai kiranka ya gane wannan abun, yana so ya kira ka, Kai tsaye in ya ce maka abin da kake yi haramun ne, babu kyau, kar ka yi, za ka saurare shi? Ba za ka saurare shi ba.
Balle ya zo da manya-manyan baki ya ce kafirin banza, mujirimi, dan wuta.
Kafiri to. To amma kaga idan ya maka usulubi da da'awa kyakkyawa, ka fahimce shi, ya ji abin da kake yi, to insha Allahu sai ya saukar da kunnuwansa ya saurare ka da kunnen basira. Daga nan idan Allah ya taimaka sai ga ya zo da kansa ya maka bayani ga can da halin da ya samu kansa, ga shi kaza da kaza da kaza, in ya tuba Allah zai yafe masa.
Allahu akbar.
Lokacin da wani dan fashi, in zaka iya tunawa, yana cewa alhamdulillahi ka san wannan hadisi a matsayin ku na manyan malumanmu. Wani dan fashi ya kashe mutane nawa? 99.
Ai haka ne.
Sai ji labarin wani malami da Allah ya sanya masa imani zai tuba. Da ya je ya tambayi wannan malamin, akramakallahu, gashi gashi ga halin da na samu kaina. Ya ce hal min taubatin, shin akwai ƙofar tuba ne?
To. To.
Malamin ce la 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 la, ai ba yadda za a yi ma ga tuba.
Subhanallah. Ya rufe ƙofan.
Ga baki ɗaya Allah ba zai yafe maka ba. Wannan dan fashi da ya fito sai ya ta tunani, to tunda Allah ba zai yafe min ba, wannan malami ai zaman sa ma ba amfani. Shi ma sai ya kashe shi.
Cikatan na 100.
Sai masha Allah cikon na 100 kenan. Sai ya ƙara tambayan wasu bayan Allah, sai aka ce masa aka je gari kaza, ƙasa kaza, akwai malami masani arifi kenan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
In ka je can za ka yi fatawa kaza kaza kaza. Wakila a garin ne aka ce ka je waje kaza akwai babban malami kaza, ka je ka tambaye shi. Ya je sai ce a ƙwarai kuwa akwai tuba, Allah zai karɓi tubanka. Man yahulu bainallahi wa baina ibadihi, wani ne zai tsare tsakanin Allah da bayansa?
Allahu akbar.
Inda ka tafi ƙasa kaza, a can akwai mutane masu bautar Allah tsarkaka, masu kaza masu kaza masu kaza. In ka je can Allah zai karɓi tubanka kuma Allah zai yafe maka.
Na'am.
Kaga wannan ɗan fashi ne, amma duk da haka sai ya niƙi gari kawai sai kama hanya.
Allahu akbar.
Me yasa ya kama hanya? Saboda kyakkyawan niyya na tuba a cikin ransa.
Imanin ta zo.
Imani ne ya zo. Ya je tsakiyar hanya kawai sai Allah ya kaddara ajalin a nan yake.
Allahu akbar.
Allah turo mala'iku suka yi su har da mai shari'a tsakaninsu, duk dai mala'iku ne. A ƙarshe aka ja shi can jihar da ya niyan zai tafi, sai ya zama cewa ya fi yawa ta ɓangaren inda ya dosa.
Inda ya dosa.
Sai mala'iku rahama suka ce wannan namu ne.
Allahu akbar.
Shi wannan mala'ika wanda ya musu shari'a sai ce eh, wannan yana cikin rahamar Allah.
Allahu akbar.
Amma ka duba nasin Qur'ani, Allah me ya ce? Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam.
Na'am.
Duk wanda ya kashe mumini guda ɗaya, to shi wannan mutane ya kashe har wajen guda 100, a cikin su ba a san suwaye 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 ba.
Guda 100.
Rai da ko yaya guda ɗaya ai ba ƙaramin abu ba ne.
Na'am.
To kenan kaga ashe yin wa'azi yana buƙatar hikima.
Haka ne.
Kamar halin da muka samu kanmu a yau, dole yana buƙatar maluma da waɗanda ba maluma ba su tashi da kowa da irin aikinsa da usulubin da zai yi da'awa, ya yi da'awa insha Allah kuma za a samu natija da yardar Ubangiji.
Na'am. Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbal alamin.
To Allah shi gafarta malam, gashi ka ce shi umarni da kyakkyawa da hani da mummuna aiki ne daga kan malamai har ma wanda almajirai ma ce. To malam, wani yakan ce ko na yi ma ba ganewa da su yi ba, ba bari da su yi ba. Shin wannan aiki na umarni da kyakkyawa da hani da mummuna sai ka ga da a yadda ne a karɓa tukun za ka yi, ko kuma ko da ba za a karɓa ba kai dai ka sauke nauyi kuma za ka samu lada a kai?
Aiki irin wannan ko da ba za a karɓa ba, kai za ka isar da saƙon Allah ne.
Na'am. Aikinka isarwa.
Aikinka isarwa. Wa ma ala rasuli illa balagul mubin.
Mubin.
Ba komai akan manzon Allah face isar da saƙo mabayyani.
Na'am.
Za ka bayyanar, za ka isar da saƙon Allah. Jama'a, Allah ya ce ayi kaza, manzon Allah ya ce ayi kaza, malumin fuqaha sun ce ayi kaza, duk wanda ya kaza Allah zai mar sakamako da kaza, duk mai yin kaza hukuncinsa kaza, to lalle ne a kiyaye kaza. Kaga faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so zai imani da Allah, wanda ya so kuma zai butulce ya kafirce.
Na'am.
Allah ce inna a'tadna lidh-dhalimina nara. Lalle mun tanadi wutar jahannama ga dukkan wani azzalimi.
Subhanallah.
Menene azzalimi? Wanda ya zalunci kansa, ya ƙi bin Allah, ya ƙi jin wa'azi, ya ƙi bin umarnin Ubangiji, ya kama gaban kansa. To wannan haka ya zaɓa a rayuwarsa, To Allah yana can yana jiran shi.
Subhanallah.
Inna rabbaka labil mirsad. Yursilu a'mal ibad.
Na'am. Wato malam, yanzu mai wannan gagarumin aiki idan yayi, koda wanda ya musu ba su karɓa ba, Allah cikin rahamansa zai iya san masa lada?
Ya wuce san ma, ai za a bashi lada sosai. Saboda ya isar da abin da yake kansa.
Haka ne.
Kuma ya yi aiki da umarni na manzan Allah. Bayan Allah ce wal takun minkum, manzan Allah ce ballighu anni walau aya. Abinda Allah ya sanar da shi ko da aya ɗaya ne, ya riga ya isar ga al'umma gabaki ɗaya. Bai san iyakacin inda da'awarsa za ta tsaya ba.
Allahu
Da haka Allah zai bashi lada mai ɗimbin yawa wanda Allah shi ya san adadin ladan da zai bashi.
Alhamdulillah.
Allah ka samu dace.
Amin, amin. Masu kallo da sauraron mu, kun ji dai, me zai hana da ni da kai mu rungumi wannan gagarumin aiki wajen nusar da junanmu haka ya dace, haka ne bai dace ba? Malam ya ce akwai gwaggwaɓar lada da Allah ya tanada ko da ka isar ɗin ba a karɓa ba. Kuma uwa uba, shi ma wannan wani abu ne wanda ka iya wanzar da zaman lafiya a tsakaninmu. Yayin da al'umma ta kame hannunta, ta zura ido, ta bar kowa ya yi irin yadda yake so ko yadda ya ga dama, lalle a babban abin da muke gaba da ƙin afkuwansa na rashin zaman lafiyan nan zai iya faruwa. Allah ya tsare mu.
Amin.
Idan yanzu ka kamo mu, mai kallo da sauraro, muna cikin shirin na ne na zaman lafiya, wanda yau muka yi tattaki har jihar Borno, inda muke tare da Sheikh Muhammad Kabir Sheikh Garba Musa Ɗanyaya, wanda limami ne a Masjid Abi Ubaida wanda yake Famfamari Bypass a cikin Maiduguri ta jihar Borno. Allah shiga fata malam, wannan ɗan tsokaci da kai ka ci kashe dan wani abu ne wanda wani ɗan uwanka mutumin Borno ya zo bai ci kashe ba, lokaci ya yi mana. Don haka in ya gan mu ta talabijin, to dan uwansa ya ƙwace shi.
Jazakallahu khair.
Allah shiga fata malam, idan ana maganan zaman lafiya, ana so a zauna lafiya, a zauna lafiya. Wannan ba na nuna fa ba za a iya samun saɓani ba ne. Za a iya samun saɓani tsakanin musulmi da musulmi, tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, tsakanin makwabci da makwabci, kai miji da mata, kai Hausawa suka ce harshe da haƙori. Ka dubi irin ƙawancensu wanda wani bai taɓa barin wani ba ya tafi wani waje, amma suka ce ana iya samun saɓani a tsakani. To idan an samu saɓani a tsakanin nan malam, akwai wani abin da ake kira sulhu, akwai wani abin da ake kira afuwa, ko mu ce yafiya. To waɗannan abubuwan nake so mu nazarce su don mu faɗa wa masu kallonmu da sauraronmu. Shin Allah shiga fata malam, waɗannan abubuwa guda biyu, da yin sulhu da yin afuwa wa juna, zai iya wanzar da zaman lafiya?
Insha Allah.
To in zai iya, bar mu ɗauke su da ɗaiɗai. In an ce sulhu, menene ake nufi da sulhu?
To abin da ake nufi da sulhu shine a zauna a tattauna don a samu maslaha. A tattauna don a samu maslaha. An kai ruwa rana, an kai goro, an kai mari, an kasa gane inda bakin zaren yake. To idan aka zauna domin yin sulhu, an ne ake samun bakin zaren a kulle, a danne shi. Daga nan rigima sai ta tsaya. Yasa Allah da kansa ya ce wa sulhu khairun. Yin sulhu shi yafi alkhairi daga dukkan wani fitina ko rabuwa.
Allahu
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce assalamatu la ya'diluha shay'un. Kaga zaman lafiya babu abin da ya kama da shi.
Allahu akbar.
Babu abin da ya kama da zaman lafiya. To sulhu ana zama ne mutum ɗaya, biyu, uku da sauran jama'a. Jama'a, ga halin da muka tsinci kanmu a ciki, ga halin da muke ciki, ya za mu samu zaman lafiya, ya za a yi abin nan ya wuce? To su wa'annan bayan Allah da suka taru a nan ne za ka ga an zo an taru, sai a samu maslaha matsaya ɗaya da shugabanni da mabiya da marubuta, sai ga an rattaba hannu, wani lokaci ma har da rantsuwa. Saboda shi musulmi dan uwan musulmi ne.
Haka ne.
Baya zaluntarsa, baya walakanta shi, baya kunyatar da shi, baya zaginsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisai da dama yana magana akan al-muslimu akhul muslim. Musulmi dan uwan musulmi ne. Duk abin da zaka so wa kanka na alkhairi, haka zaka so wa dan uwanka na alkhairi. Abin da kake ki ya same ka na sharri, haka kake kin wannan sharrin kada ya samu dan uwanka.
Gaskiya ne.
To idan an zo an samu saɓani, shikenan sai a zauna da ƙiyayya da fushi da gaba.
Da rashin kula juna, ko a za a zo a zauna ne a yi sulhu, ko kuma wanda ya gane ga abin da ake ciki zai je ya nemi dan uwansa ne, wani ka yafe mu. Ta yaya za ka gane dan uwanka yana ƙaunar ka? Shine duk wani abu da zai yi ya ringa aika maka, ko da bai ma magana da baki ba, ka gane cewa shi abin da kake ɗauka ba haka shi yake ɗauka ba.
Gaskiya ne.
To daga nan za ka gane cewa ya san rayuwa takaitacciya ce. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka duba zamanin manzon Allah, abin da ya samu na Aisha, Allah kara mata yadda, uwar mu'minin duniya gabaki ɗaya, lokacin da aka mata kazafi, hadisul ifki in nan, daga ciki akwai dan uwan shi sai na Abubakar Siddiq mai suna Mistahu Ibnu Athatha. Shi Mistahu har da shi ma sai shiga cikin wannan tawaga na ya yarda da abin da Nana Aisha ta yi.
Aka jefe ta da shi.
Aka jefe ta da shi, aka mata kazafi da shi, wanda kusan ayoyi guda 10 suka sauka cikin Suratul Nuri. Allah ya wanke ta. To kaga tsautsayi ya sa sai ya fada cikin wannan. Da tsautsayi ya sa ya fada, dama sai na Abubakar Siddiq shi yake taimaka masa da abinci da tufafi da ɗan kayan jin daɗin rayuwa. Sai ya yi rantsuwa ce daga yau ba zan ƙara ba shi komai ba. Sai Allah sai ya saukar da aya musamman, wala ya atali ulul fadli minkum wasa'ati an yutu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah. Allah ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Aya ce a cikin Suratul Nur. Daga aya ta 25 ne haka ne. To haga sai na Abubakar da ya ji wannan aya ya ce wallahi ina so, wallahi ina so. Sai tashi sai ce to daga yau zan fara bashi abinci, zan ci gaba da ciyar da shi, zan ci gaba da yi masa duk wani abu da na saba yi Wanda da ya janye.
wanda da ya janye.
Me yasa? Saboda ya yi wa yarsa kazafi.
Takaicin wannan abun.
Takaicin wannan abun, kamar shi ne zai mata irin wannan abun. Amma sai ya yafe. Me yasa ya yafe? Saboda rangwame, shine al'afu. Ya masa rangwame.
To malam, gashi kaman ka shigo cikin ahuwan ma wanda ba mu fita sulhun ba, don da mu so mu ji yaya ake yin sa, wa yake jagoransa, shin in an yi wani ya turje ko wani ya ƙi, wani menene mataki na gaba? Idan aka yi mutum ya karɓa, wani sakamako zai iya samu a gurin Allah? Kafin mu gangaro kan shi ahuwa ɗin. To amma kuma gashi lokaci ya yi malam.
Ikon Allah.
To za mu so mu ɗan dasa aya a nan, idan Allah ya sa muna cikin rayayyu a amsa gayyatar mu ta gaba, idan Allah ya ba da ikon haka ɗin, sai mu ƙara buɗa bayani akan abin da ya shafi sulhun kafin mu zo ahuwa da izinin Allah. Muna fata tashar Sunna TV idan ta sake gayyatan ka za ka amsa horon gayyatar mu.
Insha Allah.
Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Jama'a masu kallo da sauraro, wannan shine Sheikh Muhammad Kabir Sheikh Garba Musa Ɗanyaya, wanda ya yi tattaki daga jihar Borno don ba da tasa gudumawa. Ya koro bayani, amma abokin tafiyar tamu ya ɗaga mana lokaci, hannu, shine lokaci. A madadin shi kansa da ni da na taya shi gabatarwa, Abubakar Muhammad Rariya, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.